Bismillahirrahmanirrahim. Ramlat. Babi na biyu. Taɓa baki ta yi ya kashe mata ido. Ya saki kwankwasonta, zan watsa ruwa in ci gaba da aiki kafin a kira magariba. Bai jira cewarta ba ya shige ɗakinsa ya bar ta nan tsaye. Kamar an dasa ta. Ga riƙon da ya mata ya haifar mata da kasala. Tana idar da sallah ta janyo wayarta. Ramla ta miƙe tsaye ko hijab bata cire ba ta shiga trying wata namba. Daga can ɓangaren kyakkyawan saurayi ne ajin farko wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya haɗu. Naira da hutu sun zauna. Yana kwance babu riga jikinsa gashin ƙirjinsa sun kwanta luf-luf. Tun da ya gama waya da Abdullahi ya kifa wayar a gefensa. Yana jin kiran sallah ya kasa tashi. Domin yana tunanin yadda za a yi ya je gidan Abdullahi ya haɗu da kyakkyawar matar nan tasa mai mugun kyau. Wadda tun da ya tozali da hotonta, soyayyarta mamaye zuciyarsa. Kiran waya ne ya katse sa. Ɗago wayar ya yi ido a lumshe. Ganin mai kiran kamar ba zai ɗauka ba ya ɗauka. Hello, cike da ƙasaita ya yi maganar. Ajiyar zuciya Ramla ta sauke. Ran manya ya daɗe mai sarauta. Tun ɗazun nake trying number ka ba ta shiga Yaya Bilal. Ta yi maganar cike da ladabi. Ramla ƙanwata ya aka yi, faɗi maganarki don sauri nake yi zan fita. Dama na yi maka message ne a WhatsApp, akwai wata ƙawata kyakkyawar gaske, na san za ku dace. Duk da ka ce ka daina soyayya, amma kusan matsalar ku ɗaya. Don heartbreak ta samu, za ka ji recording ɗinta, yacce take buƙatar soyayya da kulawa. Na san za ka taimake ta Yaya Bilal. Shiru ya yi yana sauraron ta. Ba ya jin akwai yarinyar da zai so yanzu. Don zuciyarsa cunkushe take da abubuwa. Ok, zan buɗe maganar, ya datse bai jira cewarta ba. Ta yi jifa da wayar a kujera. Yana tangaɗi ya fito sashinsa suka yi karo da mominsa. Ka yi sallah kuwa? Shafa kai ya yi. Sallar zan yi dai, ina so in ɗauko abu ne can ɗakin, na ajiye takalmina. Ya wuce ta ta bisa da kallo. Wani daɗi ne ya rufe Ramla. Ta soma magana ita kaɗai. Na san cewa zan sha jan aji wajenka, Yaya Bilal. Amma na san za ka so Jidda, don kyawunta ya zarce duk wani tunanin mai tunani. Duk da na san kai ɗin ba mutumin banza ba ne, sai dai ku yi soyayya. Kuma za ta so ka, saboda ka iya kulawa. Ba zan taɓa sanar da kai cewar matar aure ba ce, kuma ita ma na san a hankali za ku saba. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta, ta lalubo wayarta ta hau WhatsApp. Ga mamakinta, saboda GB WhatsApp gare ta ta ga Bestie online. Sunan da ta yi wa Jidda saving da shi. Lambar Bilal ta shiga, har yanzu bai buɗe message ɗinta ba, balle ya ga hoton da ta tura masa da recording ɗin Jidda. Lokacin da take hawaye tana faɗin, kin san ni mai buƙatar kulawa da soyayya ce, amma sam ba na samu wajensa. Zuciyata ba ta yi min daɗi da wannan halin na ko-in-kula da yake nuna min. Tana rungume da wayar tana murmushi. Ramla ta kishingiɗa. Tsaye ta yi a kanta tana kallon ta cike da kulawa. 'Yar dattijuwar matar ta yi magana. A'a, Ramla yaushe kika shigo ne? Sai murmushi kike yi rungume da waya. Ko kin yi wani babban kamu ne? Ta yi maganar tana gyara zama gefen da Ramla ke kwance. Umma na kenan ba za ki gane ba ne. Ta yi maganar tana fara'a sosai tana ƙoƙarin duba waya. Katsam ta ga Bilal ya buɗe saƙonta. Yana gefenta yana aiki yana kallon sashinta. Minti-minti tana riƙe da waya ba ta ce masa komai ba. Taɓa baki ya yi, yau Jidda ce riƙe da waya? Ai gara ko ta ƙyale ni in yi aiki na Jidda. Jidda, ya kira ta. Cikin wata irin murya. Ɗago ido ta yi ta dube sa ba tare da ta yi magana ba. Bai damu ba ya ce, kin kammala abin da na ce ki yi? Man zai zo gidan nan, ina so ya ci wani abu. Gyaɗa masa kai ta yi, a sanyaye ta ce, eh, na yi masa miyar ƙwai da hanta na dafa masa kuskus. Tun da dama ina da pepper soup a firij na kayan ciki. Sai na yi warming kawai na haɗa da shi. Tana maganar idonta a kansa. Wani irin son sa ke fusgarta. Cije leɓe ya yi, na gode. Ya ce ya mai da kai ya ci gaba da aiki ta janyo wayarta. Ƙafafuwansa kasa ɗaukarsa suka yi. Bilal ganin tsalelen hoton Jidda da Ramla ta turo masa. Zooming ya yi yana kallon idonsa ko ƙiftawa ba ya yi. Zuciyarsa ce kawai ke harbawa.
Tabbas Jidda ce, wannan matar Abdullahi abokinsa. Amma ta yaya Ramla ta san ta? Sai dai ba shi da amsar tambayar da ya wuce ai ta ce ƙawarta ce. Ya kunna voice ɗin yana saurare. Cikin kuka ta yi voice ɗin. Shiru ya yi yana nazarin kalamanta. Ko shakka babu Abdullahi bai da lokacin matarsa don ya san waye Abdullahi. Ya kuma san halinsa na nuna halin ko-in-kula a kan kowa in dai game da aikinsa ne. Wani irin abu ya ji na yawo a jikinsa da ya haifar masa da kasala. Hoton yake kallo ko ƙifta ido ba ya yi. Tabbas ita ce, soyayyar take ɗawainiya da shi. Ta ya tarayyarsa za ta kasance da matar amininsa? Anya kuwa? Sai dai tausayinta yake ji jin furucinta. Idan haka ne kuwa zai ba da haɗin kai wajen sama mata farin ciki. Zai ɓoye kansa gare ta. Zai karɓi lambarta ba zai taɓa bayyana gare ta ba sai ta saba da shi. Gumi ne ya ɓarko masa duka jikinsa. Ga fanka amma yadda jikinsa ke saukar da zufa ya sa shaddarsa ta jiƙe ta gaba. Sai dai fa Abdullahi amininsa ne. To ta ya kenan? Anya ma zai je gidan kuwa? Idan ya je gidan shi kenan ba zai samu damar fidda ta cikin wannan halin ba. Yana jin tausayinta sosai, kuma dama yana son ta. To ko dai Ramla ta san yana son ta ne? Da sauri ya girgiza kai, ba ta sani ba, saboda ba su haɗu ba, ta dai san yana da aboki Abdullahi. Miƙewa ya zare rigar jikinsa ya faɗa kujera ya riƙe kansa. Tana kwance tana zabga murmushi ganin ya buɗe message ɗin kamar daga sama ta ga ya rubuto "Send me her number." Jikinta ya kama rawa farin ciki ya lulluɓe ta. A zuciyarta ta furta yanzu zan tura maka lambar matar abokinka da baka sani ba. Na san baka san ta ba, bata san ka ba. Allah ya sa ka kamu da son ka, ita ma haka. Idan hakan ta kasance, na hau hanyar farko na cikar burina. First step kenan na plans ɗina. Ta tura masa namba. Ƙarfe 9 bai zo ba, kamar za ta yi magana ta fasa. Ga shi tana son hira da mijinta amma ba shi da lokacinta. Tana riƙe da wayar tana magana da Ramla ta WhatsApp, tana sanar mata da ga ta ga shi amma bai kula ta. Hankalinta na kansa baya ga wayar ko kaɗan. Tana kallon sa. Minti-minti yakan dubi agogo. Wayarsa ya janyo ya yi kiran namba ɗin, tana kallon sa. Minti kaɗan ta ji ya soma magana. Man na ji ka shiru ga dare ya yi ko ka fasa zuwa ne? Ba ta ji me aka ce ba, ta ji ya yi shiru can ya ce ok Allah ya tsare ya kashe wayar ya dube ta. Man ba zai samu zuwa ba, wai abbansa a jikinsa ya tashi sun je asibiti tuntuni. Tunanin fita da shi waje ma suke sai ya dawo komi ya natsa zai zo. Ya mai da kansa. Taɓe baki ta yi ta harare sa ba tare da ya ganta ba ta ci gaba da latsa waya. Hon ɗin mota ya sa ta dakata da danna wayar tana kallon ƙofa. Duk tunaninta ma abokin nasa ne ya yi masa surprise. Wasu 'yan mata guda biyu ne suka soma shigowa dukkansu sanye da jallabiyoyi. Kafin ta motsa dattijuwar da ta biyo bayansu fara kyakkyawa mai matuƙar kama da Abdullahi ta shigo, sanye da medicated glass. Kallon fuskarta ta yi gabanta ya faɗi, jikinta ya kama rawa. Barka da zuwa Umma, sannu da zuwa ku zauna. Wani kallo Umma ta yi mata. Hamshaƙiya ko baki ce in zauna ba, tunda gidan ɗana ne ai dole in zauna. Wani miyau ta haɗiya jikinta na rawa tana kallon Umma da take watsa mata wani kallo cike da ƙiyayya. Abdullahi kuwa tura tebul ya barka da zuwa Umma. Barka dai Abdullahi, kana zaune hamshaƙiya na gefenka. Tana danne-danne a waya da tsohon daren nan kana kallon ta. Chatting ɗin take yi ita ma na tsiya. Kallon Jidda ya da idonta ya jajir ya girgiza kai. Ba chat take yi ba. Wani kallo Umma ta yi masa, ta san abin da take nufi ya sa ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɗakin. Dangin tsiya, ta ji Umma ta ce. Hawaye ya silalo mata, inda sabo ta saba da wannan zagin na Umma. A cewarta duk kuɗin mahaifinta bai kai su ba. Gyara zama Umma ta yi, na ji ka shiru yau baka zo gaishe mu ba, na biyo in ga halin da kake ciki. Sannan in sanar maka da an soma biyan kuɗin aikin hajji. Ya dace a biya wa su Rumaisa ko? Daɗi ne ya kama ɗaya daga cikin 'yan matan. Cike da ladabi Abdullahi ya sunkuyar da kai. Insha Allahu gobe za a je a biya zan haɗa da Jidda ma. Wani kallo da Umma ta watsa masa ya sa ya gimtse abin da ya yi niyyar cewa. To ba da yawuna ba, dangin tsiya. Ita duk ta gama zaman gidan ubanta bai biya mata ba. Mai kuɗin lukuti da kayan ɗaki na kirki bai yi mata ba.
To ban yarda ba. Sunkuyar da kai Abdullahi ya yi. Sam bai ji daɗin yadda Umma ke faɗa tana ɗaga murya ba. Ya san Jidda na jiyo ta. Hawaye take yi a kan gado. Duk abin da Umma ke faɗa a kunnenta. Ita dai ta shiga uku, uwar mijinta ba za ta taɓa son ta ba. Ga miji bai da lokacinta, ya za ta yi? Ina za ta sa rayuwarta? Abdullahi yana son ta amma bai da lokacin kulawa da ita. Bai da lokacinta ko kaɗan. Kifa kanta ta yi a filo tana hawaye. Hasken wayarta ya sa ta janyo message gare ta a WhatsApp. Kamar ba za ta duba ba ta buɗe. Wata namba ce aka rubuta "Assalamu alaikum." Shiru ta yi tana nazarin lambar, waye wannan ke yi mata message. Share hawaye ta yi tana ƙoƙarin amsa sallamar. Ganin tana typing bugun zuciyar Bilal ya tsananta. Ta buɗe message ɗinsa, to ya kenan? Ta ina zai fara? Shafa kansa ya yi ya furzar da iska mai zafin gaske. Rintsa idonsa ya yi, tunani ya shiga yi. Ba zai taɓa sanar mata da shi waye ba. Haka Ramla ba zai taɓa nuna mata ya san ta dama yana son ta ba. Ɓangaren Ramla kuwa, miƙewa tsaye ta yi ta shiga zagaye ɗakin rungume da hannuwanta, yadda za ta yi wa plan ɗinta. Hawaye ke gudu a fuskar Jidda kamar an buɗe famfo. Hannu ta sa ta share hawayenta ta yi replying message ɗin Bilal da ya shigo a take kamar haka. Ina so in san da waye nake magana please. Daga inda Bilal ke riƙe da wayarsa ya ɗaga idonsa sama ya sauke haɗe da furzar da iska mai zafi. Mai satan mutane ne, shi ne nake so in sace ki ta cikin waya in gudu da ke in mai da ke 'yar wanke-wanke da shara. Murmushi ne ya suɓuce wa Jidda ta ƙarasa goge hawayenta. Mai satan mutane yake bayyana kansa kuma ta chat? Wannan wasa ne kawai. Samun kanta ta yi da yi masa reply. Ba na son wasa, na san babu yadda za a yi mai satan mutane ya zamana ya zo social network yana bayyana kansa. I'm not in the mood, please. Raina baya min daɗi, ko wane ne ya yi gaggawar bayyana min kansa. Ya daɗe yana kallon saƙonta kafin ya lumshe ido ya yi mata reply kamar haka. Ni dama aikina in sama wa mutane farin ciki a lokacin da suka rasa. Idan haka ne kin ga shi kenan kin samu mai sa ki farin ciki Jidda. Zaro ido ta yi riƙe da wayar tana mamakin yadda ya kira sunanta. Tun shigowar Abdullahi ɗakin yake kallonta ba ta ma san ya shigo ba. Cike yake da baƙin ciki yana matuƙar jin tausayin Jidda. Ta jikin gado ta ga alamar inuwar mutum ta juyo da dubanta gare shi. Tana masa wani kallo. Gyaɗa mata kai ya yi, ki fito ku yi sallama da Umma za su tafi. Yanzu ma ba ta san zan faɗa miki ba, saƙo zan ba su na shigo nan. Na san kina nan. Yana gama faɗin haka ya fice. Kallo ta bisa da shi ta rintsa ido. Da sauri ta miƙe ta kalli jakar da ke gefen madubinta. Ta ɗauka ta buɗe, yadda suke haka suke, turarukan da Abdullahi ya kawo mata masu tsadar gaske. Ta ɗauka ta share hawayenta ta fito. Abdullahi ya miƙa mata bandir ɗin kuɗi 'yan 100,000 guda ɗaya. Jidda ta fito ɗauke da fara'a a fuskarta ta miƙa wa ɗaya daga cikin 'yan matan jakar ledar. Amshi wannan Rumaisa, ki riƙe wa Umma turaruka ne. A wulaƙance Rumaisa ta amshi ledar tana yatsuna fuska, haɗe da leƙa cikin ledar ita da ɗayar matashiyar. Tsaye Jidda ta yi tana kallon su, hakan ya sa Umma ta fusata. Da Allah tun da kin kawo kayan munafuncin naki ba sai ki juya ki tafi ba. Kina so sai kin ji saƙon da yake bani ko? Da sauri Jidda ta juya ta shige ɗakinta. Kayan jikinta ta shiga cirewa a hankali ta janyo towel a jikin wardrobe ɗinta. Ta ɗaura ta shiga wanka. Tana wankan tana hawaye, haka cikin minti 20 ta fito. Sai zuba ƙamshi take yi tamkar ta yi wankan turare. Kallon jikinta yake yi yadda take sheƙi tamkar tarwaɗa. Miƙewa ya ƙarasa ya rungumo ta ta faɗa jikinsa. Ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya shiga tsotsar lips ɗinta. Hannunsa ya sa ya shiga yamutsa gashin kanta zuwa wuyanta. Wani abu take ji yana mata yawo a jiki. Nan da nan hawaye suka shiga zubowa a idonta. Ya iya soyayya yana azabtar da zuciyarta da soyayyarsa. Amma bai da lokacinta ko kaɗan. Ja da baya ya yi a kasalance ita ma kallonsa take. Idonta sun ƙanƙance tana ƙoƙarin ƙara narkewa a jikinsa. Ya ja da baya. Ki shafa mai ki sanya kayan barcinki ko? I'm so sorry da abin da Umma ta yi miki. Da fatan ya wuce. Mm. Gyaɗa masa kai ta yi idonta cike da ƙwalla.
A zahiri wani irin sha'awarsa take yi, amma ba za ta iya sanar masa da hakan ba. Waigawa da ta yi ta hangi laptop ɗinsa a kan gado, zuciyarta ta harzuƙa ta yi baƙiƙƙirin. Ba ta ce komi ba, ta ƙarasa gaban miro tana kallon kyawu na halitta irin nata. Amma sam mijinta bai da lokacinta. Jiki babu ƙwari ta shafa mai sama-sama ta saka riga da wando na bacci da suka kama ta. Hips ɗinta suka bayyana. Tana tafe suna motsawa. Ta ƙaraso ta hayo saman gadon ta zauna gefensa. Vibration ɗin da wayarta ya nunar mata da a buɗe ta bar data ɗinta. Gefensa ta matso ta riƙo hannunsa tana murzawa cike da wani irin salo mai tada hankali. Tana yawo da yatsanta a tafin hannunsa. Ta ɗora kai a kafaɗarsa. I need you badly, sweet. Wani kallo ya yi mata da ta ja da baya. Sai kuma ya mai da kai. Kina sane da gobe Monday, ina da yawan ayyuka a ofis. Hakan ya sa na ɗauko laptop ɗina nake ragewa, ki saurara min please. Ke kam ba ki gajiya da soyayya ne, ina yanzu na yi miki kiss. Haushi ne ya turnuƙe ta, ta sakar masa hannu cike da takaici. Ai na san haka za ka ce min, Mammadi. Ƙyalƙyal wanda ya halitto kwamfuta Bature. To ko Bature yana da lokacin matarsa. Wallahi ban ga amfanin wannan auren da ba a ba wa haƙƙinsa ba. Idonta a rufe ta yi maganar. Wani irin kallo yake yi mata mai cike da mamakin furucinta. Bai ce komi ba, yana da niyyar juyawa ya ci gaba ta datse shi. Ba ka da lokacina sai na aikinka. Safe, dare, rana kana kan kwamfuta kamar kai ne ka halitto ta. To ni na gaji, ba zan iya ba, ina da buƙatar mijina da hankalinsa gare ni. Ina da buƙatar kulawa da biya min haƙƙina. Wallahi kana tauye min haƙƙina Abdullahi, sai Allah ya saka min. Hawaye yake zuba a fuskarta, take maganar. Baƙin cikin furucinta ya sa ya ɗauki laptop ɗinsa ya fice. Baƙin cikin haka ya sa ta ɗaga murya, sai Allah ya saka min. Bai gama fita ba, call ya shigo wayarta. Tsaye Ramla take tana kallon agogo ta yi kiran lambar Jidda. Kallon agogo ta yi, 11:10 na dare. Kar dai suna can ta samu kansa suna rungume da juna. Anya ba zai yiwu ba, Abdullahi ba zai taɓa samun lokacin Jidda ba. Ta ƙara kiran lambar. Share hawaye Jidda ta yi ta ɗauki wayar ta lumshe ido. Allah sarki Ramla, kamar ta san tana cikin baƙin ciki. Ta kara wayar a kunnenta, cikin shashsheka ta ce, "Hello Ramli, ba ki yi bacci ba?" Gyaran murya Ramla ta yi, "Lafiya dai ko me kike yi? Na ji kamar kuka kike yi, ina ce ma kuna can kuna soyewa da Abdullahi. Ashe kina nan kina kuka." Kuka Jidda ta fashe da shi cike da takaici, Allah sarki aminiyarta. Ba soyayya muke yi ba Ramli, ya tada min da hankali ya gusar min da kuzarina. Ta kwashe duk yadda ya shigo ya yi mata bayan fitowarta wanka ta sanar mata. Kishi ne ya dirar wa Ramla, a zuciya ta rintsa ido tana imagining Abdullahi na kissing ɗinta ita kanta. Buɗe ido ta yi. Yanzu kuka kike yi? Har yaushe zan sanar miki da Abdullahi ba irin mazan da mata ke iya canzawa ba ne? Meye amfanin wayarki? Ki ɗau wayarki ki kau da wani tunanin Abdullahi ki yi hira da mutane, ni ma ina online ɗin mu je mu yi magana. Share hawaye Jidda ta yi. Ok Ramli, ta dira wayar ta cire ta a key ta buɗe message. Yana kwance riƙe da wayar yana zooming ɗin hotonta. Yana kallon ɗan ƙaramin bakinta da zai yi daɗi da tsotso. Ya ga alamar ta hau online. Jikinsa har rawa yake ya ƙura wa contact ɗinta ido. Ganin ya yi indicating tana typing. Sorry please, who are you? Mai ya kawo ka cikin rayuwata? Murmushi ya yi. Na zo ne in sa ki farin ciki kamar yadda kika ce min ɗazun ba ki ciki. Ni ba na son in ga ƙannena cikin baƙin ciki. Jidda ƙanwata na ɗauke ki, domin ina da ƙanne mata kuma mata abin lallaɓawa ne. Lumshe idonta ta yi, bugun zuciyarta ya tsananta. Kalmar mata abin lallaɓawa ne shi ne ya tsaya mata a rai. Ta shiga maimaitawa. Ƙwalla ce ta ciko a idonta, tunawa da abin da mijinta ya yi mata. Mai zai hana ba za ta maida masa yayanta ba? Tunda har ya iya wannan furucin. Kin yi shiru, ya turo mata. Lumshe ido ta yi ta gyara kwanciya tana jin wani abu a cikin jikinta. Muguwar sha'awa ce tattare da ita. Na ji daɗi da na samu yaya mai ƙaunar farin cikina.
Dama a gidanmu ba ni da yaya namiji.
Ina kuke manyan mata? Wannan maganar taku ce. Ina matan da suka amsa sunansu mata suke kuma buƙatar shiga jerin manyan mata domin burge mazajensu. Saboda na gaji da jin ƙorafe-ƙorafen da maza suke kawo min akan matayensu. Kullum sukan ce, "Hajiya Mira, a kullum kina tallata wa matanmu magungunan mallaka da sirrikan aure kala-kala. To don Allah a wannan karan muna so ki kawo wa matayenmu wannan sirrin naku na Shuwa Arab da kuka saba siye zuciyarmu da shi, wato ƙamshi." Shi yasa a wannan karan na zo muku da turarurruka iri daban-daban masu sanyin ƙamshi da sanyaya zuciya gami da ƙarin soyayya. Amma fa ba wai turare ba ne kawai, duk da haka sai da muka sa waɗannan sirrikan na mallaka iri daban-daban, wanda da zarar namiji ya shaƙi wannan ƙamshin to ya zauna masa a zuciyarsa da kuma ƙwaƙwalwarsa kenan. Ko da a ce namiji baya tare da ke, wannan ƙamshin yana nan a zuciyarsa yana kuma taya shi kewarki da son kasancewa da ke a koda yaushe. Muna da turare na turara kaya, na turara jiki, na ɗaki, na wanki, turaren wanka. Muna da turaren banɗaki, turaren labule da kuma turaren gado. Akwai wani turare da ake sa shi a cikin sif, sif ɗinki da kuma na mai gida, wanda a koda yaushe kika ɗauko kayanki da nufin sawa, sai dai ki ji suna tashin ƙamshi, musamman a lokacin damina da in kai wanki ka ɗauko kaya ka ji suna wani wari-wari. Akwai turaren da za ki dinga sakawa a cikin sif. Ke akwai turarurruka iri daban-daban wanda suke da sanyin ƙamshi da ƙarin soyayya. Don Allah mata mu dinga ta'ammali da turare, saboda babu abin da yake saurin jan hankalin ɗa namiji zuwa gurin ‘ya mace kamar ƙamshi. Yana da matuƙar tasiri sosai. Turarurruka ne masu matuƙar kama jiki wanda in kai amfani da su sai ka daɗe kana jin ƙamshinsa. Sannan muna da turarurruka na amare da kuma na masu jego. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. A kowace ƙasa kake muna iya kai maka maganinmu. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.